Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Tafiyar ajali.
Abin da nake so ka sani shine, kai ka san ina matuƙar ƙaunar wannan 'yata. Haka ne?
Gaskiya.
Ba na son abin da zai same ta ko yaya ne.
Okay, sir.
Ka kiyaye. Ka bi ta hanya mai kyau, kada ku bi wurin gargada.
Okay, sir.
Sannan ban ce ka yi gudu ba. Ku tafi a hankali, ka kama ita a hankali cikin nutsuwa.
Okay, sir.
Duk abin da ya faru da ita, in dai kai ka jawo, kasancewa za ka ɗanɗana kuɗarka.
Okay, sir.
Je ka. Wato, ina matuƙar ƙaunar wannan yarinya. Kuma alƙawari ne na ɗauka wa kaina. Tun bayan rasuwan yayana mahaifinta, na ce zan riƙe ta da amana. Ba na so ta yi kukan rashin uba. Ina so duk abin da uba ya kamata ya yi wa ‘yarsa ni in mata. Ba na son ta yi kukan maraici. Kuma ke ma na gode. Irin kulawa da kuma riƙe ta da kike. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tafiyar ajali.
Ramlat, sannan ki ya hanya?
Haba, shi yasa nake ta ji ana murna ana ta shewa. Ashe ta dawo. My daughter, you are welcome. Hakika ta zo a daidai lokacin da ya kamata. Gashi ta gama makaranta, kuma gashi na ran haihuwar ta ya zagayo birthday. Kin ga ko dole a yi biki.
Alhaji, wato kana nufin za a haɗa bikin lokaci guda kenan?
Ah, sosai mana. Ta fi kammala makarantanta ga birthday. Ai na tabbatar muku, na muku alkawari za a yi bikin da ba a taɓa yi shi a wannan gari ba. Wannan alkawari ne.
Uncle, akwai wani mawaƙi guda ɗaya da nake so duk duniyan nan, shi nake buƙata ya zo wurin birthday ɗina.
Ki faɗi duk wata buƙatar da kike da take san duk abin da kika tambaya a wurina ina baki. Amma za ki tambaya sai kin ja?
Ai ba kowa bane, ai ba zai wuce Isa Magalwali ba wannan mawaƙin nan.
To, Isa, to ba galwari ba ko gardabu ne, ko waye shi. Na miki alkawari zan kawo shi garin nan. Daga naira 1000 zuwa miliyan 10 zan kawo shi a raɓarɓashi a bikin wannan 'yatawa.
That's my uncle. Thanks a lot.
Karki damu. Ai dole. Da haka da Allah ki kai ta ta ci abinci ta huta dan ta gaji.
Hello? Ramlat?
Kar fa ki ce min kin da na ga kin kira ni da lambar Najeriya. Lalle za a cashe kam.
Hello, Emma.
Kadda yake ce min kin dawo don na ga number ki ta Najeriya.
Wallahi na dawo, shi yasa ka gani da lambar Najeriya. Ce bari in kira ka in maka surprise.
Kai, sannu da dawowa.
Ina so in faɗa maka friends ina sun haɗa min wani picnic haka, so ya kamata da yamma mu haɗu.
Da za ku ganna a wajen insha Allah.
Na san za ka zo da sauri saboda na san kana nan kana hawa takalmin tayan ka, na san ko shi kawo zai ƙaraso da kai.
I love it, I love it.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Inda aka haɗa ya kamata ku yanke aure. Kin san in ba kya wurin kin san ba zan ji daɗi ba ko?
Ke kin san ba na son tafiya irin wannan. Ko kuma bari ma kawai ga nan bari in ƙaraso gidan naku.
Shi yasa nake son ki. Allah ya ja zamanin ki.
Tafiyar ajali. Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali.
Ok, to shikenan. Sai na ji ku.
Bye.
Ramla, na fahimci tun jiya da kuna shirya wasu abubuwa da bai kamata ba. Me kuke shiryawa ne?
Ba wani abu ne, kawai ƙawayena ne suka yi murnar dawowa na ƙasa Najeriya, shine suka ɗan shirya min wani ɗan liyafa irin mu fita bayan gari ɗin nan mu shaƙata.
Ya kamata ki sani cewa nan Najeriya ne ba Turai ba. Saboda haka babu inda za ki je.
Ai ko ba wanda ya isa ya hana ni in fita.
Za ki gaya mu.
Tafiyar ajali.
A'a, menene? Ramlat, me ya same ki? Ana miki magana, ki magana mana, me ya same ki?
Rashin kunya ta ne, saboda na ce ba za ta fita yawon shaƙatawa ba. Ya kamata sani cewa fa nan ba Turai ba ne.
Dan za ta je yawon shaƙatawa da ƙawayenta sai ka mare ta?
Me yake faruwa na ji ana tsaki kuma Dokta na kuka?
Marin ta yayi wai ba za ta fita yawon shaƙatawa da ƙawayenta.
Na mare ka ne saboda kai ma ka irin raɗaɗin zafin da ta ji lokacin da ka mare ta. Kana hauka ci je ka ne? Za ka ɗaga hannu ka mare ta? Kai baka san cewa wani kuncin ya fi gaban mari ba ne? Kiyaye, wallahi ba kiri ja ba wurin wasan makaho ba ne. So kake ta gudu ta bar gidan?
Uncle, ya kamata ka sani cewa yawon buɗe ido za su je, kuma daji za su je ba, ƙawayenta ne suka shirya mata liyafa.
To sai me? Get out! Fita ka wani. Sai me? Dota, ina ce dai kuka je wannan bikin ba kwana za a yi ba.
Daddy.
Ha to za ce ba kwana za a yi ba. Ku je, ina ce ke da ƙawaye ne da abokai.
Thank you, Uncle.
Ku je ku sha bikin ku, ku sakatar ku wala abinku. Carry on my daughter, na ba ku dama. Ha an ci gaba kuma?
Tafiyar ajali.
Gaya mana gaskiyar abin da kike ciki, me kike sassaƙa za
Aisha, dan Allah ki faɗa mana gaskiya, ina za ki je?
Gaskiyan kenan, na gaya muku ba wani waje ba ne, bikin ƙawata ne zan je.
Ba za ki gaya mana gaskiya ba, ina za ki je? Aisha, dan Allah, dan Annabi, ki faɗa min gaskiya, ina za ki je?
Kin ga babu wani ɓoye-ɓoye wanda zai kai ki ko'ina. Duk abin da kike ciki ki gaya mana shi.
Don Allah ku yi haƙuri. Na yi muku ƙarya. Wallahi ba biki za mu je ba. Tarbiyyar da kuka bani yana ƙoƙarin gurɓacewa. Dama wata ƙawata ne ta dawo daga Amerika. Shi ne ta shirya fati. Shi ne za mu je mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu duk irin tarbiyyar da muke maki, a ce kina sassaƙa waɗannan abubuwan amma ba za ki iya gaya mana ba. Muna binki a hankali a hankali wai mu domin ki samu tarbiyya ta arziki.
Mai gida, ya haƙuri, tashi ki shiga ciki. Ki tashi na.
Wato duk matsalar daga gare mu ne mu iyaye. Tarbiyyar ce mun riga mun yi sake mun bar 'ya'yayenmu sun lalace.
Mai gida, Allah dai ya shirya.
Amin.
Bari in je in kawo ma abinci.
Tafiyar ajali.
Babu wanda yasa baka son kula mini. Ni fa a waye nake kuma idanuna a buɗe suke. Kaka ga dan kana soyayya da ƙanwata zai hana ni soyayya da kai.
Haba Aunty Sophie, wani wace irin magana ne? Kowa fa ya san cewa Bobby na soyayya da ni. Come to think of it, ke ba yayata bace da yake irin wannan magana? In fact, wani irin soyayya kike son ku yi da shi?
Dakata Lamsi, kar ki sake ki min rashin kunya. An ɗaura miki aure da shi ne? Ko kuma kina tunanin ci an halitta shi ne don ki kaɗai? Eh?
Wai ka mata magana mana. Ka faɗa mata tafi da kudurinta a kanka.
Ku dakata. Iya ruwa fidda kai. Kun ga dai yanzu tafiya za mu yi ta farin ciki. Kuma fatanmu mu je lafiya mu dawo lafiya. Kuma ina son kowacce daga cikinku ta sa a zuciyarta ni nata ne.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Ya dai?
Tafiyar ajali.
Wannan dai tafiya Allah ya sa mu yi ta lafiya mu koma lafiya.
Me kake ci na baka na zuba? Ai ba abin da zai hana mu je lafiya mu dawo lafiya. Ko?
Wato na fuskanci wani ruɗani ne tsakanin Lamsi da Sophie. Dan na fahimci dukansu suna ƙaunar Bobby. Amma kuma Cobra yana ƙaunar Sophie.
To amma haka ne, ka san ita Sophie fa ba wanda ta tsana ta gani a kusa da ita irin Cobra. Kaga wannan tafiyar bata so aka zo da shi ba, Ramla ce dai ta matsa lallai sai an zo da shi.
Ba damuwa, Allah dai ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya.
Amin.
Tafiyar ajali.
Babu wanda baya da kishi akan masoyin da yake so. Ko dai kina ganin ke kanwata ce zan haƙura na bar miki Bobi ne? Babu wanda ya sai dakatar da na kan soyayya da nake masa. Kuma san da nake masa Bobi, yanzu na fara son shi, soyayyarsa ko yanzu ya fara amfani a cikin zuciyata.
Amma kin san cewa na riga ki fara soyayya da shi ko? To baki isa ba. Dan kina ganin ke yaya ta ce zaki min ƙwace? Ko da tafiyar nan da muke tafiyar ajali ne, ina nan akan bakata.
Ni ba kwacin saurayi na miki ba. Ki yi rayuwarki da shi, ni ma ki bani ne rayuwata da shi. Muddin kuma kika ce zaki dakatar da ni, wannan tafiya da muke tafiya ce ta ajali.
Tafiyar ajali.
Bobi, ka sani a duniya babu yarinyar da nake so kamar Sophie. Haka sannan a al'adance haramun ne ka yi soyayya da yaya da kanwa wacce suka fito ciki ɗaya. Ina jan hankalinka kar ka janyo masifar da ba za ka iya tarewa ba. A ƙarshe kuma ina so in janyo hankalinka da ka tsaya da soyayya ka guri ɗaya wajen Lamsi.
Kalle ni da kyau Cobra, na kai ne kuma dole in bar tarihi. Babu abin da ya dame ni da kasancewar su ya da kanwa, kuma su suka nuna suna sona, haka ni ma ina ƙaunar su. Saboda haka ya rage naka ka san yadda za ka yi ka ƙwato soyayyarka.
Oh, haka kace?
Yes.
To ka jira ka ga abin da zai biyo baya. Ina ganin wannan shine zai zamo kasancewar tafiya ajalinmu.
Fine.
Tafiyar ajali. Komai in za ka nema to ka zam mai halin girma. Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Bashari, naga kana satar kallo na ne.
Wallahi kallon ki nake kuma kina bani mamaki saboda naga kullum rubutu kike, kina ta nazari a cikin littattafai, amma ban san wani labari zaki rubuta mana.
Zan rubuta littafi ne akan rayuwarmu, sannan na sama littafin suna Tafiyar Ajali.
Kun ji fa abokan.
Dab! A ce kawai a tsakiyar dajin nan motar nan ta lalace, maga dodo da wuka a gabanmu.
To ba kowa sai ya yi ta kansa ai, in har yana so ya tsira da ransa.
Ai wallahi jakar Cobra zan wuce saboda na san akwai makamai a ciki.
Kai! Fatan kai tsage kanka. Kai baka mana fatan arziki sai na tsiya?
Dan na ce kawai mota ta lalace a tsakiyar daji shikenan.
Malam da Allah kai mana shiru.
Fashari? Na ji motar ta tsaya.
Ai kin san motar nan tun ɗazu fa take yin zafi ba.
Kaga irin ta ko? Ka ja mana bala'i.
Kan da ya ce ta lalace.
Kamata a duba gaskiya.
Ina ganin hakan ya kamata ko?
Kai, ai mu mai kambun bakan nan shine kashe mu.
Subhanallah.
To fa, tamu ta same mu kwanan jeji ya kama mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa ka ce mutum ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru.
Wallahi motar nan zafin nan da take yi ta janyo mun ci top gasket. Kinga yanzu dole kowa ya kwana a nan wajen.
Kwanan jeji ya kama mu. Saboda haka kowa sai ya kwashi kayan shi. Kwanan tsakiyar daji ya kama mu.
Wallahi taimakon daman ni na taho da jacket.
Yanzu a dajin nan za mu kwana?
Kai tsaya. Ga wani gida can na hange shi da wuta. Mu je maybe za mu samu wajen tsira. Kai, haka ne kuwa fa.
Komai in za ka nema, to ka zan mai halin girma. Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Ramlat, lafiya? Lafiya me kika gani? Ba komai, mu je. Damu.
Kai dakata. Wancan fitar da muke hangowa daga nan, da alamu wani ne ya saƙala ta. Ya kamata mu yi taka tsantsan da gidan nan.
Bai kamata ka tsoratar da zukatanmu a cikin wannan daren ba, watakila akwai gidaje ta bayan nan. Su suka sa fitilan nan saboda baki irinmu mu samu mafaka.
Kuma saboda ma za su iya sa fitilan nan saboda lada. Neman lada ne. Mu je.
A cikin mazaje akwai mazaje, akwai matsorata wanda zuciyarsu tana cike da tsoro, babu abin da suka iya sai yaudar 'yan mata.
Kai, Kofra, kowa ya zage a kasuwa ya san da wanda yake. Wa kake nufi da matsoraci?
Kai nake nufi.
To, jarumtaka suna ta tara, kuma ni jarumi ne a fagen soyayya.
Kai, me haka kai, kai, Allah. Da kuke irin wannan abin ne? Da za ku zo ku dinga mana faɗa a cikin wannan a daren na hakan? To bari in gaya muku. Kowa da shawarar da ya kada irin tunaninsa, amma ni nawa, my decision is final. Kowa ya je ya ajiye jakarsa a cikin nan, A ɗibo itace, mu dai mun samu mafaka. Kai ɗan cako min biskit ɗin nan. Ba zai yiwu in dinga zannawa ba.
Ah, Ramla, ina ganin ni zan koma mota. Ɗauko jaka dan na ga alamun za mu iya raba dare a nan.
Ka fara jin sanyi kenan.
Sai ka dawo, amma ka dawo da wuri.
Wannan saka kweta.
Sai ka dawo. Ka dawo da wuri.
San kayan bashi da.
To ya kamata kowa ya ba mu labari mai daɗi mai ban al'ajabi wanda ya faru da shi ko wani nashi. Ba shi kai ya kamata ka fara ba mu labari.
Yawwa, ni zan fara ba da labari saboda girma girma raƙumi wan doki. Ko ba haka ba ne? Akwai wani lokaci, lokacin da na yi tashen samun kuɗi a rayuwata. Ina da ƙanwa, ina masifar son ƙanwan nan tawa. Sai ta kamu da wani rashin lafiya mai tsanani. Wayo! Ah? Amma fa kai banza ne wallahi.
Ya ga maka wannan gaya mugun ba kawai kana ganin
Wani zuru-zuru da ido, matsoratan banza.
Ka amma ga nan wani dan bota.
Wasa na ce muku.
Bai kamata ka ringa mana irin wannan wasan ba, wasa mafi muni.
Shi yasa ba ban ce ma kowa ya raka ni ba, dan ni ba matsoraci ba ne.
Anyway, Allah ka ba mu guri da Allah.
Ku yi haƙuri na
Ka ban tsoro har hanta ta sai da ta kaɗa.
Wannan ai bai yi ba.
Wayo Allah, na. Bashi, muna jin ka.
Sai mutane suka ci gaba da raɗe-raɗi a gari. Kin san abinka da wanda Allah ya rufa ma asiri. Nan a zauna ana magana, nan a zauna a yi magana. Saboda mutane suna da hassada.
Sufi, ni Cobra haushi yake bani. Wai dan yana son ki sai ya tare ni yana faɗa min wai in rabu da ke?
Haka ne, amma gaskiya ko hankali ba a kwance yake ba. Ina jin irin sautin numfashi daga cikin gidan nan.
Kai Sufi, tsoronki yayi yawa. Ni babu wani sauti da nake ji.
Kai Bobby, me yasa kai maci amana ne? Me yasa kai mayaudari ne? Me yasa kake so ka ci riba biyu a gida ɗaya?
Ina ruwanka? Me ya shafe ka?
Da ruwana, saboda abun da yake so ya aikata ba shi da kyau.
Ai dan Bobby ya nemi 'yan mata biyu a cikin gida ɗaya, ya iya takunsa ne. Kuma wannan ba abu ba ne da ya shafe ka, ka gane ko?
Oh, haka zaki ce? Da ruwana, saboda abun da yake so ya yi ba shi da kyau.
Kai Cobra, ka iya takunka. Kai baka isa ka tsara min yadda zan gabatar da rayuwata ba. Kuma zan iya yin kisan kai akan soyayya.
Ya ku da Allah ku bari mana, subhanallahi. Ya haka? Ya abu ne da
Ana so in ɗauko shi amma na tsorata ne.
Ku ƙaddara tafiyan ajali ne ya kawo kunan. Kowane mai rai yakan samo wa kansa abin da yake so. Babu wani wanda zai fita da rai a nan. Ko riga kun zo kenan, ajali ya kawo.
Me yasa kake bin gwaɗe bayan ɗaya kake mana muguwar kisa? Idan Allah ka mu tafi gida.
Wannan naman da kika gani, naman ɗan uwanku ne wanda na gasa shi da daddare nake kalacin safar shi. Idan za ki ci, gashin bai.
Ba zan ci ba. Da Allah ka mu tafi. Allah ya mun tsari da cin naman mutum.
Idan baki ci ba, yunwa za ta kashe ki. In ga ba zan yi da yunwa ta kashe ki, ki ja min asara. Kuma ke ma nan ba da daɗewa ba zan yi watan danki.
Sai mun tsari da shirinka.
Ba da rami, ni na riga na tabbatar da Lumsi ta mutu. Abin da ya kamata ya mu bi hanyar nan. Ina kyauta zaton nan da kilomita kamar 3 za mu tadda hanya. Kun ga ko lift ne sai mu samu mu shiga cikin gari. Kuwa.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ni ina ji a jikina Lamsu na nan da ranta. Saboda haka kawai mu fita mu je mu nemo ta a duk inda take.
To yanzu in tambaye ka, menene bambancin ta da matacce? Tunda tana hannun wannan mugun muridin. Abin da fa ya kamata mu tashi mu tafi saboda kar a yi mutuwar gaba ɗaya fa.
Sai ba inda zan je. Ba zan yi tafiya in bar daji na ba tare da 'yar uwata ba.
Ku tafi ku bar ni nan duk inda ƴar uwata take, wallahi sai ne mai mota.
Ke ma ba za ki iya.
Gaskiya bai kamata mu fita jejin nan ba. Ya kamata mu shiga mu nemi Lamsa duk halin da take ciki. Amma bayan da za a yi mu zo tare mu ce mu tafi mun barta.
Kai ma haka kenan.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canje suna.